Komi zamani ne ya zo da shi. Ka san fashion ɗinsu yanzu ya wuce kansu. Fashion ɗin ya kai ma tunda suna fashion da riga, suna fashion da mota, suna fashion yanzu ta kai ma da carbi, kuma ta wuce carbi ma yanzu kuma fashion ɗin da matansu ma suna yi. Ulama'u fashion, har matansu ma suna fashion da su. Annabi ya ce ad-dayyus la yadkhulul janna, wanda baya kishin matarsa bai shiga aljanna. Lokacin da ayan ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihinna dhalika adna ay yu'rafna fala yu'dhain tasawqa. Daga lokacin matan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wasu daga cikin su ya dudduka suka dinga barkawa ma ba a ɗinka ba, a huda masa saitin ido kawai a sashi a matsayin niqab da hijabi. To amma yau kai, wato Allah maɗaukaki, Allah ya kyauta mala. Malaman sari, malaman yan sari kenan. Ka san dai da wannan tsarin ka fito kana tallan matanka a titi, duniya tana kallon fuskanta dan a gane yadda kake dan capacity. To yanzu matan kama su ma capacitated matan ulama ne. Mr. and Mrs. wa and Mrs. shugaban ƙungiya, dan ba dai shugaban Ahlus sunna ba. A shugaban Ahlus sunna yana kiyaye sunna. Shugaban Ahlus sunna yana taka tsantsan da dukkanin abin da zai iya jawo zagi wa sunna. Amma ka zamo jagora na Ahlus sunna, malam, baka cancanci wannan ba, kuma an naɗa maka ma kamata ka warware da kanka. Imamu Ahlus sunna wal jama'a gangariyan Ahmad bin Hanbal, tarihin gwagwarmayansa, kai yanzu a ce kai shugaba ne na Ahlus sunna a Najeriya, ko da kake idiya a Afirka ko a ba shi haka suke faɗa ai. Kai dai ka san a ɗauko biography na rayuwan Ahmad bin Hanbal a saka a mizani guda, a ɗauko biography rayuwanka, dan Allah ka cancanci a gaya maka jagora ne kai? Sadaka kai shugaban ƙungiya ne, amma kai ba shugaban Ahlus sunna ba ne, kai ba jagoran Ahlus sunna ba ne, kai jagoran ƙungiya ce, jagoran ƙungiya ce. Kuma dole a gaya muku gaskiya, ku gode wa Allah idan an samu masu gaya muku. Yawa, sadaka baya cikin tsari na malaman sunna magabatanmu da tafiyarsu tallan matansu a titi duniya ta gansu. Shi yasa kaf magabatan nan babu wanda zaka gwada hoton matansa. Ai ba babu hoto ba ne a wancan lokacin. Lokacin da Ahmad ibn Hanbal yake raye akwai hoto, amma ba hoton matansa, ba hotonsa. Imam Shafi'i yana raye akwai hoto, amma ba hoton matansa. Har ba za ka gwada ba, za ka gwada hoton matansa ba, saboda su malaman sunna ne, ba surki, ba malaman capacity ba ne. Saboda haka dole ne malaman ƙungiya su ji tsoron Allah, jagororin ƙungiya su ji tsoron Allah. Zamananci da sunan zamani ya zo da kaza, ko ana fashion da kaza, mu ma sai mun yi. Yadda matan 'yan siyasa, jagororin 'yan siyasa, shugaban jam'iyya yadda zai fito da matansa ita first lady ne na jam'iyya, yadda wane, yadda gwamna zai fito da matarsa first lady ce ta jiha. Ka san mu a Najeriya saboda wauta, shi gwamnan maza ne, ita kuma matansa gwamnan mata ne. Ko ba ku gane ba ne? Yawa, shugaban kasan maza ne, matarsa kuma shugaban kasan wa? Mata. To yanzu jagororin ƙungiya, su yanzu jagororin ƙungiya ne na maza, yanzu kuma matansu suna so su dinga tallansu, su kuma su zama jagororin ƙungiya nawa? Na mata. Shine Allah ya sawake. Shikenan ka fito da ita, in ce an ce ta haɗu, to ta haɗu. Shikenan, da wanda ya dace da wanda bai dace ba duka ya ganta, ya ce shikenan. Allah ya sawake. Na'am. Da wani ya masa nasiha,
sai wasu karnukan ƙungiya suka ce hasada suke yi.
Saboda an ga fuskan ita first lady din.
Sai ya rubuta ce, wallahi tallahi matana ta fi matan shugaban ƙungiyar Izala kyau, don haka Ba hasadan da zan yi masa. Wallahi ina ganin sa da sai ya masa yadda ya rantsi ya ce wallahi mata ta fara sa kyau. Me ya jawo a ga kyanta ko munin shi ya tallata ta.
Sosai, tallanta ne? Tallanta ne. Kuma in ma bai sani ba aka ɗauka, ko kuma an ɗauka ne a matsayin bai sani ba aka yaɗa. Wannan ɓarnan na ɗaukan su ko ina suka je ɗin, su toshe wannan ƙofa, su hana. Dan babu alheri a ciki. Tunda alamu ya gwada mene yana sana ake ɗauka a yanayin ɗaukan. A to amma yaɗawa baka da tabbacin da zaka tabbatar da yaɗawan yana sana aka yaɗa. A'a, sawa a ɗauka daban, yaɗawa daban. Akwai abin da zaka ɗauke shi a ɓoye wani sai ya yaɗa. Wani bar shi mu masa uzuri. Wa ma shahidna illa bima alimna, ba hoto ba ne. Bidiyo ne. Ai shi bidiyo ba haramun ba ne. Inda hotuna ni dai ban gani ba, ni dai me na gani? Bidiyon na gani. Kuma so da yawa abin da zaka duba kaga mutanen da suka cire hotunan a jikin bidiyon aka cire. Ka gani? So lokacin da uzurin da daka masa, kar mu zama marasa adalci. Da abin da za mu yi wa iza qultum, mu Ahlus sunna ne. Duk sabanin da ke tsakaninmu da kai, ko zaka je kaka babbaka mu, sai mun gaya maka gaskiya, amma ba zai hana mu maka adalci ba. Shine. Ina fatan kun gane ai. Ku fahimta cewa abin da yayi kuskure ne, amma yanzu uzuri ɗaya yake da shi a wajenmu, shine ɗaukan wannan bidiyo ɗin alamu ya gwada yana sana aka ɗauka. Amma yaɗa shi wannan yana sani ka tsaya iya nan. Yaɗa abun a'a yana sana aka yaɗa, ko kuwa abun ya fita bai sani ba. Baka da ikon sanin wannan. Saboda inda yau an yaɗa abun a wani shafi daga cikin shafuffukansu ne na ƙungiya, to yana da yaƙini akan menene? Akan shi ya saka. Kuma ba a fejinsa ka gani ba, ko a fejinsa ko ka gani? Yawwa. To wa ma shahidna illa bima alimna wa ma kunna lil ghaibi hafizin. Nasihar mu shine a ji tsoron Allah. Wayannan abubuwa da aka mai da hidiman addini ya zamo komi fashion, komi ado, ba fa zai haifar da ɗa mai ido ba. Shugabannin ƙungiya da sakatarori su ji tsoron Allah, su koma zuwa ga Allah, su gyara abin da zai amfani al'umma gaba ɗaya. Duk abin da bai da amfani da Allah watsar da shi. Wannan yawo da hotuna da bidiyoyi, me amfanin su? Me za su haifar? Ba su da wani fa'ida cikin karantar wanda kuma tafiyar suna ita kanta tafiyar ƙungiyar ba su da fa'ida ciki. Ba abin da suke karawa banda kaskanci da jawo zagi. To me zai hana ba za su rufe kofan ba? A rufe kofan domin a zauna lafiya. Wannan shine bayanin mu. Muna fata Allah madaukakin sarki ya ba su ikon gyarawa.
Ƙiblar Sunna TV, muryar gaskiya daga Sunna.